Bismillahirrahmanirrahim. Malamin mata ko ɗan iska. Babi na 9. Kar ku manta da like, comment, na gode. Bayan Umma ta karɓa ta ɗauki mayafi ta fice. Farida ta bi Umma da kallo, zuciyarta ta karaya sosai. Bayan ta fitar, Umma ta ɗauki wayarta ta sake gwada lambar Habibullah. Cikin sa'a wayar ta shiga. "Hello my love, ina hanya, insha Allah mun kusa." Ta zaro idanu waje kafin ta ce, "Kuna ina ne yanzu haka?" "Mun iso Tafa," ya faɗa yana kallon titi. "Allah ya kai ku lafiya." Farida ta ce kana ta katse kira. Da sauri ta gwada lambar Umma, ringing ɗaya ta ɗaga. "Umma, kin gaya wa malam ɗin?" Umma ta ce, "Ai wallahi na zo baya nan. Wai bai kwana a Kano ba. Ya tafi Lagos yin wani aiki." Farida ta zare idanu tare da dafe goshi. Hankalinta ya sake tashi akan na ɗazu. Har wani jiri ta fara ji. Can an jima Umma ta shigo. Farida na jin muryar ta tashi tsaye kana ta fito. "Umma, me abin yi?" Umma ta ce, "Abin yi shine mu yi ta gwada layinsa. Dan wallahi gidan nasa ma a cike yake da mutane. Kowa na jiransa. Wai an ce yau zai dawo." Umma ma ta na shiga damuwa sosai. Saboda ita ma ta fara tunanin kwaɓarsu za ta yi ruwa. Tabbas idan har Habibullah ya isa Abuja. Can an jima suka ci gaba da gwada lambar wayar ma, yanzu tana hannun Farida ne. Ko da ta gaji ta ajiye wayar ta da yin tagumi, tana tunanin abin da zai je ya dawo. Kiran sallah azahar ne ya tashe su daga inda suke. Umma ta yi alwala, haka ma Farida suka yi sallah. Farida na yin sallama ta ɗauki wayar Umma ta ci gaba da gwada lambar malam. Cikin sa'a lambar ta shiga, ya ɗaga kira. Jikin Farida na rawa ta miƙa Umma tana murmushi. Umma ta kara waya a kunnenta. Bayan sun gaisa take gaya masa sun kira wayar ba ta shiga. Malam ya ce ya je gurin da babu network ne, amma ya aka yi? Umma ta yi masa bayani game da Habibullah da mahaifiyarsa. Malam ya ɗan yi shiru kafin ya ce, "Yanzun nan na dawo daga tafiya, kuma ga tarin mutane suna jira na. Ko za ki zo ki yi min bayani sai in duba in gani. Ya isa can ɗin ne ko yana hanya?" Umma ta ce, "To, gani nan zuwa." Kafin Umma ta tashi, Farida ta miƙe ta ɗauko wa Umma hijabi ta miƙa mata. Cikin sauri take cewa, "Umma, don Allah ki tashi. Kar fa Habibullah ya isa Abuja, akwai matsala." Umma ta karɓi hijabin ta ce, "Na yi cefane tun jiya, ki ɗora min abinci, shinkafa da mai da yaji." Farida ta ce, "Umma, ki je zan ɗora, don Allah ki yi sauri." Umma ta fice, ita kanta tunanin amsar da malam zai bata take. Ko da ta isa gidan malam ta samu ya fi ɗazu cika sosai. Mutane sai daɗuwa suke yi. Umma ta bi layi tana Allah Allah layi ya zo kanta. Don har gumi ta haɗa kamar wata mai cin abinci. Saura minti 2 a zo kanta Farida ta kira ta ya kai sau 5. Ƙin ɗagawa ta yi saboda ko ta ɗaga bata san abin da za ta ce mata ba. A kiran da Farida ta yi mata na ƙarshe ne ta ɗaga. Jikin Umma na rawa za ta shiga wurin malam ta ce, "Zan shiga yanzu, kashe wayar Farida." Umma ta faɗa tana kutsa kai cikin ɗakin malam, bakinta ɗauke da sallama. Malam ya amsa, Umma ta ce, "Dama mijin yarinya." Malam ya ce, "Ai a halin yanzu Habibullah ya isa Abuja. Yanzu haka ma yana zaune a falon mahaifiyarsa suna shirye-shiryen tafiya asibiti. Bayan haka uwarsa akwai wani saƙo da ke a cikin zuciyarta." Ƙirjin Umma ta ba da ras ras ta ce, "Malam, in dai so nake yi a juyar mata da hankali ta yadda ba za ta iya nema masa wani magani ba." Malam ya ce, "Ai ban riga da na gano inda yake cikin abin da yake cikin zuciyar tata ba. Sai na bincika, tunda kina da lamba ta ki kira ni bayan magariba. Idan na yi bincike zan tabbatar muku da komai." Jikin Umma a sanye ta fita daga ɗakin malam. Kai tsaye bakin titi ta nufa, ta hau napep wanda zai kai ta unguwarsu. Har ƙofar gida mai napep ɗin ya ajiye ta. Ta ba shi kuɗinsa, kana ta buɗe labulen gidan ta yi sallama. Farida da ta fito daga kicin yanzu ta dubi Umma. Idanunta sun yi jajir saboda hayaƙi. Cikin zumuɗi ta ce, "Umma, malam ya daidaita komai?" Umma ta zauna a kujera irin tsugunno kafin ta ce, "Fariza, yanzu dai sai dai mu zuba sarautar Allah ido. Saboda wallahi malam ya ce a jira shi zuwa anjima." Farida ta yi wurgi da ludayin miyar da ke a hannunta. Hankali a tashe ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku. Shikenan zan ka samu in ga rashi. Dan wallahi na san aikin gama ya gama. Saboda wannan munafukar mahaifiyar tasa komai za ta iya yi wallahi." Umma ta ɗaga mata hannu gami da cewa, "Farida, baki san aikin malam ba. Ki kwantar da hankalinki. Mahaifiyarsa ba komai bace a gurin malam. Duk abin da kike so shi za a yi." Har yanzu dai jikin Farida a sanye ta tsuguna a gurin gami da yin tagumi. Saboda dama ta shirya idan Umma ta dawo sai ta koma gida. Tunda Umma ta dawo ta ji wannan magana ta ce babu ranar tafiya. Ƙarfe 6 direba ya shigo anguwarsu.
Kana ya aiko yaro akan ya kira Farida su tafi. Bayan yaron ya shigo ya gaya mata, ta ce direba ya tafi. Ita bata gama abin da take yi ba, don haka ba za ta koma yanzu ba. Bayan yaron ya gaya direba saƙon Farida, direba ya wuce bai ce komai ba. Daga ƙarshe dai Umma ta koma kicin ta kammala girki. Farida kuma tana ɗakin Umma ta kwanta akan katifa. Tsabar takaici, magana ma ba ta son ta ji an yi mata. Kiran sallar magariba da aka fara yi ne ya sa Umma ƙwala mata kira, ta ce ta fito ta yi sallah. Tsaki ta ja kana ta miƙe da sauri tana turo baki. Ta je ta ɗauki buta ta yi alwala. Sannan ta koma ɗakin da ta kabbara sallah. Tana idarwa ta ɗauko wayar Umma ta fara gwada lambar malam. Sai dai ta yi ringin har ta yanke bai ɗaga ba. A yanzu gani take kamar ta fi Umma damuwa da halin da take ciki. Umma ta shigo ɗakin tana duban Farida. Ta ce ki kwantar da hankalinki. Bata kula Umma ba saboda kalmar ki kwantar da hankalinki da take ta ambata. Bayan bata ji yaya abin zai kasance ba. Umma ta shigo ɗakin tana duban Farida ta ce ki kwantar da hankalinki. Bata kula Umma ba. Bayan sun yi sallar isha, Umma ta zubo mata abinci. Ko kallonsa bata yi ba. Hankalinta na kan wayar Umma da take ƙoƙarin sake kiran malam ko Allah zai sa ya ɗauka. Ringin ɗaya ya ɗauka, da sauri ta miƙa wa Umma wayar. Bayan sun gaisa malam ya ce Habibullah ya isa Abuja tun ɗazu. Sannan za a yi mutuwa a tsakanin mahaifinsa ko mahaifiyarsa. Saboda binciken da na yi haka ya bani. Amma ku kwantar da hankalinku. Dukkansu ahalinsa ba sa cikin kwanciyar hankali. Malam ya katse kiran bayan ya gaya masa abin da ya gani a bincikensa. Umma ta ajiye wayar kana ta fara ba Farida abin da malam ya gaya mata. Umma ta ce, ni dai jikina yana bani mahaifiyarsa ce za ta mutu. Farida ta ce, Umma, mahaifinsa ne babu lafiya da. Umma ta ce ke yarinya ce. Wani lokacin idan kika ga mai gida yana ciwo, to matarsa ce za ta mutu. Saboda ai ciwon ita yake yi wa. Dama wannan munafukar ba tsawon rai za ta yi ba. Maganar Umma da ta yi yanzu ne ya sa Farida ɗan sakin ranta har ta fara shirin komawa gida. Bata ci abincin ba ta yi wa Umma sallama bayan ta ɗauki mayafinta da handbag ɗinta. Umma ta ce ki siyo min indomi da ƙwai don Allah. Ki soyo min indomi da ƙwai don Allah. Farida ta ce Umma kar ki damu, zan aiko direba ya kawo miki. Ta fice. Kai tsaye bakin titi ta wuce bayan ta tari Napep ya gaya masa unguwar da zai kai ta. Suka yi ciniki ta shiga. Har ƙofar gida ya ajiye ta. Ta biya sa ya wuce, ita kuma ta fara knocking. Bayan mai gadi ya buɗe ta shiga da sauri ta wuce ciki. Buɗe ƙofar falon ta yi kana ta shiga ta zube a falo kan ɗaya daga cikin kujerun. Tashi ta yi ta ɗauko bottle water ta dawo ta zauna. Bata ɗauko cup ba, ta buɗe murfin ta fara sha. Tana jin tunanin da take akan Habibullah da mahaifiyarsa ya ragu. Kwana 3 ta ba su, idan har Hajiya bata mutu ba za ta ɗauki mataki a kanta. Da wannan tunanin ta miƙe ta shige bedroom ta rage kayan jikinta ta watsa ruwa. Bayan ta fito ta zauna gaban mirror tana magana ƙasa-ƙasa ita kaɗai. Sai dai babban abin da ya bata mamaki, tunda Habibullah ya tafi irin ya dinga kiranta anytime baya yi. Yanzu kuma hankalinta ya fara karkata ta nan. Dafe kanta ta yi ta miƙe don ba za ta iya yin bacci ba, bata sa wa cikinta abinci ba. Fridge ta buɗe ta ɗauko fresh yogurt kana ta je kicin ta buɗe wani babban kwano wanda yake cikin cike da su cincin da meat pie. Ta ɗibi meat pie ɗin a plate madaidaici kana ta dawo bedroom ɗinta hannunta riƙe da kwalin fresh yogurt da cup da plate. Bayan ya kulle ƙofar falo ta nemi guri a saman bed ta zauna. Hankali kwance take cin meat pie ɗin tana korawa da fresh yogurt ɗin da ta tsiyaya a cup har sai da ta ƙoshi. Bayan ta ƙoshi ta ajiye ta je ta ɗaurayo bakinta. Kana ta dawo ta ja blanket ta kwanta bayan ta saka sleeping dress. Kasancewar garin akwai sanyi. Baccinta ta yi hankali kwance saboda maganar da Umma ta yi mata ya yi mugun tasiri a cikin zuciyarta. A cikin baccin nata ne ta yi mafarkin an ɗauko makara da mutum a ciki. Habibullah sai kuka yake ana ba sa haƙuri. Gefe guda har da babansa suke ta kuka. Da sauri ta farka ta tashi zaune tana shafa fuskarta. Murmushi ta yi sannan ta koma bacci tana roƙon Ubangiji ya tabbatar da gaskiya a cikin wannan mafarkin da ta yi. Da asuba ta farka, lokacin ma ko kiran sallah ba a yi ba. Ta dawo falo ta kunna TV. Har aka kira sallah ta yi kana ta ci gaba da kallon saboda tsabar farin ciki. Bacci yayi wa idon ta ƙaura. Ji take gari ya waye ta kira Habibullah ta san duk halin da ake ciki zai sanar mata. Ai da ta je Abuja a yau ko ba za su isa da wuri ba sai ta tafi musu zaman makoki yin kukan farin ciki wanda za su ɗauka na gaskiya take yi. Da wuri ta yi wanka ta shirya cikin riga da siket na atamfa. Ɗinkin ya zauna a jikinta sosai. Ta shiga kicin ta dafa wa Umma indomi leda uku, Hungry Man da ƙwai.
Kana ta yi mata farfesun naman saniya wanda ya ji kayan ɗanɗano. Duk a cikin farin cikin Hajiya za ta mutu. Ko breakfast ta kasa yi, tea ɗin a wani jug mai kama da flask ta haɗa. Ta ɗauki wani babban bread ta ajiye, kana ta ɗauko wata babbar bag ta saka su a ciki. Sannan ta fito parking space ta fara kiran direba. Bayan sun gaisa ta buɗe motar ta shiga. Kana direba shi ma ya shiga. Sannan ya yi wa motar key suka bar gida. Driving yake iya ƙwarewarsa. Farida gani take baya sauɗi, tsabar zumuɗi. Ta ce, "Don Allah ka ƙara gudu, idan kuma ba za ka iya ba ni zan sauka." Dole ya ƙara gudu. Allah ne ma ya kiyaye shi, da tuni sun yi hatsari. Ta fara yi masa sababin baya driving cikin nutsuwa. Da haka dai har suka iso unguwar su Farida. Kafin su kai ga ƙarasa ƙofar gidansu ta ce ya tsaya a nan za ta sauka. Kamar inda ta umarce shi hakan yayi. Bayan ya tsaya ta buɗe murfin mota. Lokacin da ta fita ta ce masa kar ya dawo ɗaukar ta. Ta yi gaba bata jira amsarsa ba. Girgiza kai direban yayi kafin ya tada motar. Sai da ya tuno da Zainab, mutuniyar kirki, kullum da koyaushe tana ƙoƙari gurin ganin ta faranta musu. Sam ba ta ƙaunar ta ga ta musguna wa ɗan adam. Abincin safensu daban, na rana daban, haka ma na dare daban. Lokacin da ta samu hatsari, 'yar aikinta ta sa take musu. Yi wa motar key yayi kana ya bar unguwar. Da sauri ta shiga cikin gidan tana riƙe da bag na abinci. Ta fara ƙwala wa Umma kira tun daga tsakar gida. Umma da ke sharar ɗaki ta fito da tsintsiya a hannunta ta ce, "Ikon Allah, Farida, sammako kika yi?" Farida ta ƙaraso fuskar ta ɗauke da fara'a ta ce, "Umma, ai akwai labari mai daɗi." Ta kutsa kai ciki kana ta tsallake sharar da Umma bata kwashe ba. Sannan ta shimfiɗa tabarma. Firfito da abincin ta fara yi kana ta miƙe ƙafafunta bayan ta cire mayafi. Umma ta dawo hannunta riƙe da abin kwasar shara. Bayan ta kwashe sharar ta shigo ta zauna tana cewa, "Allah ya sa ban yi karin kumallo ba. Allah ya sa ban yi karin kumallo ba." Farida ta miƙa mata indomi da ke cikin woma ta ce, "Gashi nan, amma kina ɗiba ki rufe, kin san za ta yi sanyi kuma babu daɗin ci idan ta yi sanyi." Umma ta miƙe ta ɗauko cup da plate da spoon ta ajiye a gabanta. Cup ɗin ta ba wa Farida. Bayan Umma ta zuba indomi a plate ta fara ci da cokali tana lumshe ido. Ko da ta gama cinye na plate ɗin ta sake buɗewa ta ɗiba sannan ta rufe. Farida kam hankali kwance take shan tea da bread fuskar ta wasi. Bayan Umma ta ƙoshi ta kalli Farida da ke ajiye cup tana kulle ledar bread ta ce, "Lafiya na ganki ba kamar inda na saba ganin ki ba?" Farida ta ce, "Umma, me kika gani?" "Wallahi ina farin ciki ne saboda na yi wani mafarki mai daɗi, wai Hajiyar Habibullah ta mutu." Umma ta yi murmushi kana ta ce, "Na gaya miki ƙila ma alhinin mutuwan ne ya hana shi kiran ki, ko ya kira ki?" Ta girgiza kai sannan ta ciro wayarta a handbag ta fara ƙoƙarin gwada lambarsa, switch off. Da haka ta ci gaba da walwalarta. Ranar dai sun sha hira da Umma don har kyautar tanki ta yi mata. Ƙarfe 1 wayar Farida ta fara ringing. Ganin lambar Habibullah ya sa ta yi saurin ɗagawa tana karya murya. Habibullah ya ce, "Yi haƙuri, ko da kin kira na san za ki ji wayata a kashe, wallahi muna maƙabarta." Farida ta wani rusa ihu tana salati kamar da gaske. "Allah ya yi wa Abba rasuwa jiya da daddare." Tashi ɗaya ta nemi hawayen ta rasa, sai dai ta ci gaba da kukan ƙarya. Shi kuwa har cikin zuciyarsa haƙuri yake bata. Sannan nuna damuwarta da ta yi akan mutuwar mahaifinsa ba ƙaramin sake ɗaga darajarta a gurinsa ta yi ba. Ta ce ya kai wa Hajiya wayar ta yi mata gaisuwa. Sai dai abin mamaki, Farida na jin muryar Hajiya ƙirjinta ya fara bugawa. Ta rintse idanunta tana mai jin wani iri a cikin ranta. A daddafe suka gama gaisawa da miƙa Umma ta yi mata gaisuwa. Daga nan ya katse wayar tana dafe da ƙirji. Umma ta dube ta kafin ta ce, "Lafiya?" Ta gyaɗa kai alamar eh lafiya, sai dai ta kasa samun sukuni tunda ta ji muryar Hajiya, saboda ita fa har yanzu hankalinta bai wani kwanta da matar ba. Ranar da Abba ya cika kwana 3 da rasuwa, Hajiya ta sa aka yi sauka, bayan shi aka haɗa da Habibullah, sannan ta samu wani malamin musulunci ya harhaɗa masa magunguna waɗanda za a saka masa cikin abinci ta yadda ba zai gane ba, da kuma cikin ruwan wanka. A tsakanin sati ɗaya da ya sosai nutsuwa ta shige sa. Duk wanda ya gansa a lokacin da ya zo Abuja yanzu ya gansa sai ya sha mamaki, saboda ya yi haske ya yi ƙiba. Shi kansa ya rasa me yasa yake jin hankalinsa a kwance, saɓanin da da sai ya dinga kokwanton abu idan ya faru. Saura kwana 2 ya dawo Kano ya zauna da Hajiya akan maganar Farida. Hajiya take sanar masa da cewa in har bai yi riƙo da ibada ba, wata ran numfashinsa za su tare, saboda ita ta yi masa asiri. Bayan Hajiya ta gama ba su labarin duk abin da ya faru a da, ya yi kuka sosai, musamman tunowa da rashin kulawar da bai ba wa Zainab ba.
Ana gobe zai tafi, magungunan duk sun ƙare, sai wasu addu'o'i da malamin ya bashi wanda zai dinga yi saboda su zamo kariya a gare shi. Ƙul huwallahu ƙafa uku, Falaki uku, sai Ayatul Kursiyyi ƙafa uku. Malamin ya tabbatar masa da in har ya dimanci karanta su, duk wani mai ƙulle-ƙullen asiri sai dai yayi ya ƙyale sa. Godiya Habibillah ya masa tare da alkhairi mai yawa. Washe gari ya fara shirin tafiya, kasancewar ba sammako zai yi ba. Tun masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta.